Duk inda za ka shiga a duniya, ka shiga da abu huɗu, kuma ka fito da abu huɗu. Ka kuskura ka yi asara abu huɗu. Waɗannan abu hudun ka zama su ne ma'auninka. Duk wayewar da babu su, kakka shiga. Duk abin da ba za a ga ka kai hudun nan ba, kakka kuskura kai asara waɗannan abubuwan guda huɗu. To menene abu hudun da ake son kakka yi asarar su? Na farko, addininka. Duk abin da za a ce ba addini a ciki, ko sai ka aje addini, ko sai ka daina yin addini, to aje shi. Don wannan addinin shine jarinka, da shi za a maka hisabi a gaban Allah ranar alkiyama. Kana mutuwa, addini ne. Tun ma daga jana'iza ka ai da addinin ake yi. Wanka da ake ma, da sallah, da binnewa, da addu'a, duk ba addinin ba ne? To saboda haka kakka aje addinin ka. Duk inda zaka shiga, ka shiga da shi. Inda aka ce ai a aje addini, ka ce to ni barin aje abin. Na biyu, duk abin da zai ruguza family ɗinka, kakka shiga. Abin da zai sa a ce za ka yi watsi da babanka, ka yi watsi da babarka, ka yi watsi da matanka, ka yi watsi da 'ya'yanka, ka yi watsi da danginka, abin zai hana ka ko ya ɓata ko ya lalata alaƙarka da family ɗinka biyar ɗin nan, to kaka yi shi. Yanzu wani za ka ga shiga wata harka ba ruwansa, har ya kai matarsa ma ba ta samun lokaci, iyayensa ba sa samun lokaci, ‘ya'yansa ba sa samun lokaci, ko wani kuma ya bar matansa a cikin wahala, ya bar ‘ya'yansa a cikin wahala, ya bar iyayensa a cikin wahala, ya bar danginsa a cikin wahala. To wannan me kuwa? Me to daɗinka? Abin da kake ci ba matarka a ciki, ba ‘ya'yanka a ciki, ba iyayenka, ba danginka. Ko kuma abin da zai sa matarka ka watsar da ita, ‘ya'yanka ka watsar da su, iyayenka ka watsar da su, danginka ka watsar da su, to me amfaninsa? Saboda haka kakka kuskura kai asarar family ɗinka. Domin in kana da waɗannan, in duk duniya ba sa tare da kai, babanka da babanka suna tare da kai, matanka suna tare da kai, ƴaƴanka, danginka suna tare da kai, to kowa ma juya ma ba sai me? Dan waɗannan shaida su za a fara karɓa akan ka ranar alkiyama. Saboda haka kakka kuskura kai asarar waɗannan dangi, family ɗin naka. Na uku, kada kai asarar lafiyarka. Duk abin da kaga cewa in zaka yi shi zaka rasa lafiyarka, kaka yi shi. A ce ba a ci, ba a sha, ba a shan magani, ba a hutu, ba a bacci, sai ka ce a ba zan ba. Ko to wasu lokutan da mai mulki da mai kuɗi da mai ilimi da kaza, sai ka ga neman kuɗin, neman mulkin, yin mulkin ya hana shi ya ci abinci, yin mulkin ya hana shi ya sha magani, ya hana shi ya bacci, ya hana shi ya huta. Kaji ana dan Allah ka tsaya ka sha magani, ka tsaya ko kurɓa ka yi. Wallahi ba lokacin kurɓa, ba lokacin da zaka ci abinci, ba lokacin da zaka ci abinci. Wannan irin abu ne da ba zai baka lokacin cin abinci ba, ba zai baka lokacin hutu ba, ba zai baka lokacin bacci ba. Duk waɗannan tambayar ka za su. Saboda haka sai ka gama, in duniya kake tara, mulki kake tara, sai ka gama ka zo ka tara kuma duk ka kare a asibiti. Kullum kana hanya asibiti. Ai sai da lafiya ma ake bauta Allah. Ko in ba lafiya sai ga ana ta rage wa mutum. Mara lafiya ga sallarsa, ga azumin mara lafiya, ga ɗan mara lafiya, saboda in baka da lafiya komai sai an rage maka, saboda ka zama abin tausayi. To haka abin duniyan nan, daɗin ka gane wannan abincin yana da garɗi sai da lafiya, ka gane ruwan nan yana da garɗi sai da lafiya, ka gane abinci mai zaƙi da mai ɗaci da mai bauni sai da lafiya. In wata rashin lafiya ta same ka, kaza za ka sa a baki ka sai ka ji kamar ka sa bargo. Ruwan daɗi za ka zuba sai ka ji yana ɗaci. To akan me za ka yi asarar lafiyarka don wani abu? To sannan halinka shine na huɗu. Daga kuskura ka shiga abin da zai lalata halinka. Da kai mai gaskiya ne, ka shiga abin da zai mai da kai makareci. Ko kai mai adalci ne, ka shiga abin da zai mai da kai azzalimi. Ko kai mai alkawari ne, ka shiga abin da zai sa ka koyi rashin cika alkawari. Ko kai mai amana ne, ka shiga abin da zai sa ka zama maciyin amana. Ko kai mai kirki ne, sha ka shiga abin da zai sa ka, to ka bar shi kawai. Wannan kirkin naka ya fi wannan abin ko me, ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko karatu ne, ko sarauta ce, ko me, in dai zai raba ka da wannan, ka rabu da shi.